A shirin lafiyarmu na wannan mako za mu dubi kan matsalar galahanga. Wata mace a ƙasar Mozambique ta bayyana yadda take rayuwa da lalurar galahanga. Akwai alaƙa tsakanin ƙullewar ciki da matsanancin ciwon kai? Muna tafi da amsa. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Suna na Alheri Grace Abdu. Mun gode da kuka kasance tare da mu a wannan shirin. Kimanin jarirai 3,000 zuwa 5,000 ne ake haifa da lalurar galahanga ko kuma gaula-gaula, bisa ga cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta duniya, wata matsala da ke hana jarirai girma yadda ya kamata. Tsananin lalurar gaula-gaula ya bambanta daga wani zuwa wani. Ƙwararru sun ce wannan matsala na iya sa yaro ya zama dolo. Ana iya inganta rayuwar masu fama da lalurar gaula-gaula ta wajen samar da ilimi mai inganci da kuma kulawa ta musamman. Sai dai samun irin wannan taimakon a ƙasashe masu tasowa ya zama wani ƙalubale. Domin fahimtar wannan matsalar, mun ziyarci wata mace a Maputo wadda ke fama da wannan matsala. Ga rahoton Sego Nambi daga Mozambique.
A nan unguwar Bagamoyo a cikin birnin Maputo ne muka samu labarin Irene, wata 'yar shekara 19 da ke fama da larurar gaula-gaula, Down syndrome. A cewar cibiyar kula da cututtuka ta Amurka, larurar gaula-gaula ita ce lokacin da aka haifi mutum da ƙarin sinadaran chromosomes, maimakon samun adadin da aka saba gani guda 46, wasu masu cutar Down syndrome suna da ƙarin chromosome 21, wanda ke lalata ko sauya girman jiki da ƙwaƙwalwa. Mahaifiyarta ta ce a cikin watan farko da haihuwa ne ta lura cewa 'yarta ta bambanta da sauran yara.
Ndanga mi nga famba ya kumana ni medo swa ku hi
Da muka je ganin likita don jin abin da 'yata ke da shi, sai ya ce mana ba ita kaɗai ce ta kamu da wannan cuta ba. Ya ba da shawarar mu je mu yi mata magani. Ya kuma ce akwai wasu yara a can, wasu kuma na cikin mawuyacin hali. Zai iya sa ran za ta iya tafiya, za ta yi fama wajen yin magana, amma za ta yi tafiya. Tana da shekara 5 ta fara tafiya a karan farko, kuma tana da shekara 7 ta iya faɗin wasu 'yan kalmomi.
O nyoxile swa ku hi Irene xa wa vitana va sobrio ku vovo.
Na yi farin ciki sosai, har da 'yan uwanta su ma sun yi farin ciki, kuma suka ce saurari Irene tana cewa mami. Irene bata taɓa zuwa makaranta ba, kuma bata cika yin hulɗa da wasu ba. Ta kasance tana zuwa neman magani a asibiti, amma ta daina saboda matsalar kuɗi.
Na a hi famba ku hala central, ma central ya va hi nyika maboneka.
Mun je babban asibiti aka ba mu wasu kayan wasan yara, aka umarce ta da ta juya daga gefe zuwa gefe, shikenan. Daga ƙarshe dai na gaji don babu sauƙi na ringa hawa motar taksi da ita a kowace rana. Ba zan iya yin aiki ba kuma. Ba ni da kuɗin biyan motar haya. Ka san yadda samarin yanzu suke, idan suka ganka kana da nakasa, ba sa girmama ka, sai ka tsaya jiran taksi har sai ka samu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa a kowace shekara kimanin yara 3,000 zuwa 5,000 ne ake haifa masu fama da larurar gaula-gaula, kuma suna fuskantar ƙalubale iri-iri, musamman a ƙasashe masu tasowa.
Mafukudadi ma kona porque mbilu ya vavisa.
Akwai ƙalubale da yawa kuma yana min zafi a cikin zuciyata. Shekarunta 19 kuma har yanzu a zahiri kamar jaririya take. Wani lokaci sai mun ɗauke ta. Ina da 'yar ƙaramar sana'a, amma kullum sai na dawo gida ina duba ta. Lamari ne mai rikitarwa. Zuciyata tana min zafi idan na ga wasu yara suna guje-guje.
Ja, a swi tsakisi.
Haka kuma wannan iyali na fama da tsangwama. Palmira ta ce wasu na cewa yarinyar tana cikin wannan hali ne saboda maita. A kwanan ta haɗu da wata ƙungiya mai suna Luena Samiya Sorosos mai dawo da farin ciki, wadda ke taimaka mutane masu buƙatu na musamman ta hanyar taimaka mata wajen dawo da farin cikinta da sanin haƙƙin 'yarta.
A cooperative hi dyondze sweswiya va nga hi dyondza swa ku wundla ka n'wana luwa ku vabya te ndi n'wi endlisa ku yini.
An koya mana yadda za mu kula da yaran da ke da buƙata ta musamman, yadda mutum zai yi cikin yanayin nuna wariya daga makwabta da kuma harkar sufuri. Mun koyi cewa yaran suna da 'yancin zuwa makaranta da zamantakewa da wasa da sauran yara. An kafa ƙungiyar Luina Samiya Sarisos a shekarar 2017 a birnin Maputo, kuma tana aikin yaɗa bayanai da wayar da kan jama'a game da cututtukan da ba a san su ba na taɓin hankali a cikin ƙasar, tare da ƙarfafawa matan da ke da yara masu buƙata ta musamman gwiwa.
Antes da pandemia, não é?
Kafin annobar coronavirus, iyaye mata suna zuwa nan su bar 'ya'yansu saboda wasu suna aiki. Waɗanda suka rage a cikin shirin kuma sun yi wasu ayyuka da dama, sun samu horo. Kuma wani nau'in ƙarfafawa da muke bayarwa shine ta hanyar horo da ba da bayanai, domin ba su da cikakken bayani game da yadda ake kula da waɗannan yara, nau'in abincin da za su ke ci, da kuma neman bayanai game da kula da lafiyarsu da ilimi. Muna da irin waɗannan bayanai da taimako. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙungiyoyi irin waɗannan na da matuƙar mahimmanci ga masu fama da larurar gaula-gaula, wato Down syndrome, su samu ingantacciyar rayuwa.
Mun tambaye ku menene kuka sani game da lalurar gaula-gaula, sannan menene ra'ayinku game da halin da mutane da ke fama da wannan lalura suke rayuwa a inda kuke. Ga bayanin da waɗansu ku suka yi a shafinmu na sada zumunta Facebook.
Babawo Matu Mai Aduwa ya ce masu fama da wannan larurar cutar ta gaula-gaula, Allah ya ba su lafiya, suna rayuwa a cikin mutane ba tare da an nuna musu tsangwama ba. Safiyanu Ishaka Jega ya ce gaskiya suna rayuwa cikin yanayi marar daɗi saboda rashin walwala a cikin al'umma. Buba daga Kamarin cewa ya yi, na yarda cewa irin wannan cutar da ba mu da masaniya game da ita da illar da take a rayuwar mutane za ta bani tsoro. Don haka ne muke ganin ya zama dole a wayar da kan jama'a don gujewa ware marasa lafiya. Daga Injamena a Chad, Prosper ya ce, na ji labarin wannan cutar a ajin kimiyyar da nake a sakandare, amma ban taɓa ganin wanda yake fama da cutar ba. Idan na yi aiki da wani da wannan cutar, zan ba su duk goyon bayana. Ba za mu zaɓi mu zo duniya da irin wannan cutar ba. Daga ƙarshe, Sissoco a Bamako cikin Mali ya rubuta, a gaskiya idan ka duba da kyau, akwai da yawa da ke da wannan cutar a Afirka. Matsalar ita ce mutane da yawa ba sa yin gwajin don gano ko suna da shi ko babu, don haka sani yana da mahimmanci.
Dr. Abdulbakir Halliru Bashir, ƙwararren likita a asibitin Aminu Kano, ya yi ƙarin haske kan lalurar gaula-gaula da kuma yadda za a kula da masu fama da ita a hirarsu da wakiliyarmu Baraka Bashir. Ga bayanin nasa.
Ita wannan cuta galahanga ana kiranta da Down syndrome a turance. Cuta ce da take faruwa in aka samu matsala ta a halitta. Akwai chromosome da ake kira, each cell na ɗan adam yana da chromosome. Wannan chromosome ana samun shi guda 22 pairs a jikin kowane ɗan adam. To a shi su masu Down syndrome nasu chromosome ɗin yana zuwa da ƙarin guda ɗaya a gurbi na 21. Abin da yake kawo ta yawanci ba za a ce ga dalilin da yake kawo ta ba, abu ne da har yanzu ba a sani ba, sai dai ana alaƙanta shi da shekaru na uwa. In shekarunta ya yi nisa, ana sa ran za ta iya haifar yaro da Down syndrome ko galahanga, ko kuma ta yi haihuwa da yawa, kamar ta haihu 10 ko irin 10, shi kuma haihu irin shekarun haihuwar irin ta kai shekara 50. Duk ana samu a yara kamar 'yan shekara 20 da wani abu ko 30, amma dai su masu yawan shekarun su aka fi samu da wannan cuta. Sannan yawanci za a ga hankali suna da rangwamen wayo, ko in ce rangwamen hankali, yawanci suna zuwa da intellectual disability. Sannan mu a nan clinic za a ga yawanci in sun zo kusan kullum za mu iya samun yara uku, yara biyu a cikin yara 30 ko 40 da za mu gani a rana. Ita wannan cuta magance ta ba abu ɗaya ba ne zan ce, kamar na ce suna iya zuwa da matsaloli da yawa. Kamar mu nan ɓangaren physiotherapy za a ga suna zuwa da delay. Kamar normal yaro zai iya zama a wata 6 ko wata 5, amma su za su iya kai wata kusan 18 har 30 wasu ba su fara zama ba. Cutar za a ce ana warkewa, kuma suna iya girma har su shiga makaranta, su yi karatu kuma su fita. Yawanci suna iya yin aure, da an ce wasu kamar da infertile ba sa iya aure, amma in ka duba cikin al'umma musamman ƙasashen da suka ci gaba za a ga sun girma sun yi aure. Yawanci ma ba a sa su makaranta.
Sai a bar su kawai, an sallama su kawai dai su girma su fita yawo waje suna wasa da yara ko ana tsokanar su suna yawo a titi. Wannan ka ga problem ne babba. Amma wanda ya samu kulawa, za ga yana samun ci gaba a rayuwar shi, yana fahimtar abubuwa a rayuwa, har ma ya zo ya yi wani abu a rayuwar shi gaba da zai amfane shi.
Ka taɓa fuskantar matsanancin ɗaurewan ciki da ya hana ka bayan gida da kuma matsanancin ciwon kai? Idan haka ne, ba kai kaɗai ba ne, mutane da dama suna kukan matsanancin ciwon kai idan cikinsu ya ɗaure ya hana su bayan gida. Tambayar ita ce, ƙullewar ciki tana iya sa matsanancin ciwon kai? Mutane suna fuskantar matsalar ƙullewar ciki idan suka kasa yin bayan gida na tsawon kwanaki 3. Waɗansu lokuta kuma sukan yi fama da ciwon kai da yakan haɗa da matsanancin ciwon kai a gefe guda ko kuma jin kamar ana kuɗa a kansu. Ƙwararru a ɗakin jinya na Mayo da ke nan Amurka sun ce mai yiwuwa akwai alaƙa tsakanin ciwon kai da ƙullewar ciki da ke hana bayan gida. Mutane da dama suna fama da ƙullewar ciki da kuma ciwon kai a lokaci ɗaya da ya yiwu alama ce ta wata cuta daban. Bisa ga cewar ƙwararru, bincike na nuni da cewa mutane da ke yawan samun ciwon kai mai tsanani sun fi fuskantar matsalar. Jinyar wannan matsala za ta taimaka wajen magance yawan ciwon kai. Sai a tuntuɓi likita idan ana yawan fama da ciwon kai da kuma ƙullewar ciki da ke hana bayan gida. Yayin da ƙasashen Afirka da dama ke sassauta sharuɗan da ake gindayawa na shawo kan yaɗuwar corona, waɗansu mutane na tababa kan kare lafiyarsu nan gaba. Daraktan yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa na Afirka, Dr. John Nkengasong, ya bayyana abin da ya kamata yi a nahiyar Afirka domin ci gaba da magance yaɗuwar annobar corona da annobar da za a iya fuskanta nan gaba da kuma matsaloli da suka jibinci kiwon lafiya. Ga Hanifa Kabir Isa da fasarar bayanin nasa.
So as a continent,
A matsayinmu na nahiya, Afirka na buƙatar rungumar tsarin samar da ingantaccen sha'anin kiwon lafiya abin dogaro ga nahiyar, wanda yake nufin cewa za a kalli abin ta ɓangare huɗu. Na ɗaya, su inganta fannin masana'antun yin kayan kiwon lafiya, su ne kayayyakin kariya, rigakafi da hanyoyin waraka. Ina tunanin babu wata ƙasa a duniyar nan da ke da tabbacin samun wadatuwar tsarin kiwon lafiyar al'ummarta ba tare da ta zuba jari a wannan fannin ba. Saboda haka abin tambaya a nan shi ne, ta yaya nahiya ke zuba jari a waɗannan fannonin? Na biyu, ma'aikata. Wannan shi ne abin da za ku kalla ta ɓangaren ma'aikata, ba kawai ta ɓangaren masu ba da agaji ba, amma har da matasa 'yan Afirka masu basira da za su iya shiga harkar bincike da abubuwan ci gaba da zai haifar da ƙirƙire-ƙirƙire da zai samar da allurar rigakafi, bincike da hanyoyin waraka suna da matuƙar amfani.
We can talk about technology transfer, but we should also be talking about
Za mu iya magana game da shigowa da na'urori daga waje, amma ya kamata mu kuma riƙa yin magana akan ƙirƙirar na'urorin a nan Afirka da kuma fitar da su zuwa ƙasashen duniya. Na uku, akwai buƙatar mu kalli ƙarfafa cibiyoyi. Saboda matakan da shugabannin Afirka suka ɗauka lokacin taron ƙoli suna ɗaga darajar cibiyar yaƙi da cututtuka a Afirka, wato CDC, zuwa hukumar kiwon lafiya mai cin gashin kanta. Wani ɓangare ne na hangen nesa na ƙarfafa cibiyoyin ƙasashe. Abu na ƙarshe, zuba jari na cikin gida da haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu na da matuƙar muhimmanci. Idan muka yi abubuwan nan guda huɗu a matsayin nahiya, to nahiyar za ta kasance a matsayi na zahiri da za ta tafiyar da harkar lafiyarta da cin gashin kanta. Muna kira cewa Afirka tana buƙatar sabon tsarin lafiyar jama'a, saboda tsari kan lafiyar jama'a da muke tunani yadda ake yaƙi da cututtuka a nahiyar.
To masu kallon mu, abin da ya sauka kenan a wannan mako. Idan ana son labarai da ɗumi su kan cutar corona ko kuma cututtuka da muke ambato a wannan shirin, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. A madadin dukan waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen kawo muku shirin, Alheri ke cewa kada a manta a ci gaba da kiyaye dukkan sharuɗan da ƙwararru da kuma hukumomi ke gindayawa domin kula da lafiyar mu. Mu zauna lafiya, mu kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.